Shin kun taɓa tunanin dalilin da ya sa mace za ta iya tashi cikin kwanciyar hankali da natsuwa a mako ɗaya, amma a wani makon za ta iya tashi cikin saurin fushi, saurin hasala ko kuma rauni ba zato ba tsammani?
Ba ko da yaushe ba ne ba laifinta ne, wani lokutan tsarin halittarta ne.
To kun ga lokacin da mace take da ciki, take al'ada ko kuma ta shiga menopause, akwai wasu ƙwayoyin halittarta wanda ake kira hormones, musamman progesterone da estrogen, wanda suke hawa su sauka ba gaggautawa.
To waɗannan canje-canjen su ne suke shafar yanayinta, baccinta, kuzarinta da kuma yadda take iya ɗaukar damuwa.
Shi yasa a wasu lokutan abin da bai taka kara ya karya ba sai kawai ta mai da shi wani babban abu.
Abin damuwar shi ne, da yawan maza, har da ma matan, ba su fahimci wannan sauyin da ke faruwa a jikin mace ba. Kuma wannan rashin fahimtar yana haifar da rashin jituwa, faɗa, gaba, mugunta, wani lokacin ma har rabuwar aure.
Yanzu abin da ake buƙata kawai shine ilimin abin, ba wai kawai a yanke wa mace hukunci ba. Yana da kyau mu fahimci cewar waɗannan canje-canje na hormones da yake faruwa a jikin mace halittarta ne, ba wai da gangan take wasu abubuwan ba.
Da zarar mun fahimci hakan, za mu kalli abin da fuskar tausayi ba da fushi ba. Saboda haka nan gaba idan matarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka ko wata da ka sani ta shiga irin wannan yanayi da baka yi tsammani ba, ka dakata kai tunani. Ba lallai ne ya shafe ka ba, tana iya yiwuwa hormones ɗinta ne ke maka magana.
Shin kun taɓa tsintan kanku a irin wannan yanayin? Ku ba mu labarin ku a comment section.